Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina yi mana fatan alkhairi ga baki ɗayanmu a wannan sabuwar shekara ta 2024. Mutane da yawa suna ta tambaya akan abin da ya shafi harkar intanet, ko kuma ka ce abin da ya shafi digital skills. Suna ganin ana ta posting akan cewa wane ya samu dubu kaza, ko wane yana aiki da Turawa, ko wane kaza, ko wane yana sana'a online. Wasu suna tunanin ma kawai ɗan yahoo yahoo ne. To ni dai in personal zan gaya muku wasu sirrika na aiki online, wanda kuma alhamdulillahi zan iya cewa a 2023 kusan ban yi sana'an komai ba in ba sana'ar online ba. Kuma da shi alhamdulillah gidana da harkar makarantata da harkar da ya shafi rayuwata da su na ci gaba da gangarawa. Allah ya taimake ni ya sa mun albarka a ciki. Wataƙila kai ma ko ke ma in kika ji za ki ga cewa, oh, abun ashe haka yake, ke ma bari ki fara ko kai ma bari ka fara. Allah ya taimake ka ya sa ma albarka kai ma a ciki, wata rana sai ka ga cewa kana benefiting kamar yadda mu ma muke benefiting. Akwai kaman skills wajen guda biyar waɗanda nake amfani da su online, wanda sun taimake ni matuƙa gaya a online. Saboda wasu suna tsammanin kawai ka zo ka yi, ka ɗauki hoto shine kaɗai, ka yi selfie. A'a, ba haka ba ne. Ta kowane fanni na rayuwa technology zai iya taimaka maka, ya tallafa maka ka kai zuwa ga abin da kake so. Abu na farko akwai graphic design. Na yi amfani da graphic design wajen yi wa mutane logo, katin gayyata, wato invitation card kenan, flyers da abin da ya shafi certificates wa mutane suna biya na. Kusan zai yi wuya a sati ɗaya, sati biyu ban samu wani aiki da ya shafi wannan ba. Da wannan na yi ta samun abubuwa. Za ka ga cewa in ba a yi biki ko in ba a yi suna ko in ba a yi taron saukan Ƙur'ani ko in ba a yi yayen ɗalibai ba, to za a buɗe shago. Wanda za ka ga cewa duk waɗannan suna buƙatar abin da ya shafi graphic design. Sometimes ma za ka ga wani sanarwa ne na karatu, wani sanarwa na kaza, wani kaza, wani kaza, za ka ga cewa an buƙaci daga wanda ya san graphic designing ya yi a bashi wani abu. To wannan in ka iya graphic designing za ka dinga samun 1,000, 2,000, dubu kaza, dubu kaza in sha Allahu. Wannan kuma halak malak ne. Sai ɓangare na biyu, abin da ya shafi video editing. Alhamdulillah a video editing a shekaran da ya wuce, wallahi idan na ce ga abin da na samu ma kusan gaskiya to ba zai zamto biddabт ba. Amma dai wannan makarantar su turo mun na musu editing bidiyo, in ga wannan bidiyon ya mun kyau na editing nashi na sa a YouTube. Akwai bidiyon da ma ina ga shi kaɗai ma na samu ya kai wajen dala barkatai, baran faɗa adadin ba. So za ka ga cewa in ka iya video editing za ka dinga yi wa mutane irin invitation cards na bidiyo ɗin nan da na abun sanarwa da kuma wani occasion, wani karatu, wani kaza, wani kaza, za a tura maka ka yi editing ana baka wani abu. Wanda kuma abun zai kai ga har ka dinga aiki ƙasashe ƙasashe, wanda a ƙarshe in sha Allah zan yi bayanin yadda za ka dinga aiki da Turawa suna biyan ka. To ɓangaren abun da ya shafi video editing shi ma ya taimaka mun sosai a shekaran da ya wuce 2023 kenan. Kuma alhamdulillah har yanzu ina yin aiki na video editing kuma ina tallafawa abun da ya shafi rayuwata. Sa'an nan kuma sai ɓangaren abun da ya shafi web development, gina website. Eh, alhamdulillah gina website, ban san adadin website da na gina ba a shekaran da ya wuce. Gaskiya na giggina da yawa, amma dai mafi yawa wanda na gina na data website ne, wanda gaskiya abu ne babban abu. Kuma alhamdulillah za ka ga ana yin sa guda ɗaya ana yi 90,000, 50,000, dubu kaza. Na gina da yawa wa mutane na harkar sayar da data, wanda shi ma wannan skill ne mutum zai koya. In mutum ya koye shi kuma bi'iznillahi tabaraka wa ta'ala Bi'iznillahi tabaraka wa ta'ala mutum zai dinga samun wani income ta hanyar wannan skill ɗin. Kuma kusan in mutum ya focusing, ya mayar da hankali, ba wani abu ne wanda za ka ce mai wahala ƙwarai ba. Kawai in mutum ya mayar da hankali ya koya, zai dinga yi wa mutane, musamman yadda yanzu yadda harkar data ta zamanto cewa a Najeriya ko ka ce a Afirka kusan an fi sa data a waya fiye da ma yanda ake yin cefane. Yes, an fi sa data a waya fiye da yanda ake yin ma cefane. To wannan ɓangaren kenan. Kuma akwai kamar WordPress website wanda za ka ga akwai NGOs ko kuma waɗansu ma'abota kasuwanci da suke so a musu website. Za ka iya ka dinga musu website, suna biyan ka duk kuɗin da ka ga dama ka yanka. Shi ma idan ka girmama ka iya sosai, akwai waɗanda za ka dinga aiki da su wanda Turawa ne daga nisan duniya da ƙasashen duniya, wanda in sha Allah za mu yi bayani a ƙarshen bidiyon nan. Sai skill na huɗu shine Android development. Alhamdulillah, ɓangaren Android development na yi application guda ɗaya ₦60,000 ma. Application guda ɗaya. Wani zai ce, "Wow, how comes? Impossible." Ah, wallahi it is possible. Za ka ga cewa in ka iya developing na application, za ka dinga yi wa mutane, za ka dinga turning ideas nasu into apps. Abubuwan gwargwadon yanayin kasuwancinsu, gwargwadon yanayin buƙatunsu, za ka dinga yi musu app kuma Alhamdulillah suna biyan ka. Sai abun da ka ga dama ka sa. In ka ga dama kuma za ka dinga yin apps ɗin kana ɗaura a Play Store, kana sanya AdMob, kana sanya Unity Ad ko AppLovin ko kuma dai wasu abubuwa daban daban dai iri iri, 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 iri wanda za ka sa, kuma in sha Allahu za ka ga cewa kana samun income ta wannan ɓangare ɗin. To Alhamdulillah na yi aikin abun da ya shafi Android app. In mutum yana so ya koyi Android app yanzu cikin sauƙi a wayarka ta Android ma, za ka iya koyan yadda ake yin Android app kuma ka dinga yin aiki wa mutane, ka dinga zuwa da baƙin abubuwa, wani abun da ma mutane ba su sani ba. Za ka je ka yi aiki, ka je wani yana business nashi ka wato yi masa mai ke da suna, ka yi masa app, ka ga an biya ka ma kuɗi masu yawa, ko kuma wani website ka mayar da musu da website ɗinsu app. Wannan dai ɓangaren app kenan. Sai ɓangaren abun da ya shafi affiliate marketing. A ɓangaren abun da ya shafi affiliate marketing, wanda shine ka ɗauki kaya wanda ba naka ba, kuyi agreement da mai kaya, in ka tallata kana da percentage kaza. Wannan shi ma na yi wannan harkar kuma na tattallata wa mutane da yawa. Alhamdulillah na sassamu riba gwargwadon hali abin da Allah ya ƙaddara zan samu, wanda kasuwanci ne yanzu wanda take ci sosai. Ko baka da ko sisi a intanet, za ka iya ka je ka yi register da wasu website waɗanda za ka dinga ɗaukan kayansu kana tallatawa, ana siya kuma kana samun riba. Wannan Alhamdulillah shi ma wannan ɓangaren na yi shi a 2023 kuma na samu riba gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara zan samu. Sai ɓangaren abin da ya shafi YouTube. Eh, mutane suna ta mamaki, wasu kuma suna son abin da ya shafi harkar YouTube sosai sosai. Sai dai babban matsalan shi ne ba su san yadda ake yi ba. Gaskiya ne a harka ta YouTube mutum za ka ga yana samun 800,000, 900,000, yana samun miliyan guda ma a wata a YouTube. Wallahi akwai wanda na sani waɗanda suna samun 700,000, 900,000 a wata a YouTube kuma halak malak nasu suke samu saboda wato suna samun wani revenue daga YouTube. YouTube dai yana buƙatan ka koye shi ne gaskiya, kuma ba yanzu yanzu ne daga farawanka kawai kawai za ka fara samun kuɗi ba. Gaskiya sai ka nemi ilimin abun kuma ka dage, ka jure, ka bi strategies da ake bi dangane da abin da ya shafi YouTube kafin ka kai ma abin da ake kira YPP, YouTube Partner Program, wanda za ka dinga samun daga $100 yayi sama. Wasu suna samun $1,000, wasu suna samun abun da yake sama da haka. To shi ma ɓangaren YouTube, walillahi alhamdu wal minna, akwai YouTube wanda mutane sun san nawa ne, akwai waɗanda sun san ni nake managing nashi, akwai wanda mutane ba su san ma ni ba ne ma behind that YouTube, faceless YouTube ne, wanda kuma alhamdulillah ina running nasu, wallahi alhamdu wal minna, kuma na samu alkhairai da yawa wanda kai ma za ka iya farawa kuma ka samu alkhairi a wannan ɓangare ɗin. So akwai waɗansu harkokin ma da yawa na online wanda lokaci ba zai ba mu dama a ce mu lissafo su ba. Amma abin da na lissafo na graphic design, in kana so ka koya, alhamdulillah wannan sabuwar shekara bonus, bonus, bonus course ne wanda muke karɓan 1,000, 5,000 wajen koya wa mutane. Amma a wannan channel za ka same shi kyauta ka koya. Ɓangaren video editing za ka same shi kyauta ka koya a wannan channel. Ɓangaren abin da ya shafi Android app za ka same shi kyauta a wannan channel. Ɓangaren abin da ya shafi YouTube shi ma in sha Allah za ka same shi kyauta. Ɓangaren abin da ya shafi affiliate marketing za ka same shi kyauta. A ɓangaren abin da ya shafi yadda ake gina website, website zalla amma ba data website ba, shi ma za ka same shi kyauta a wannan website, a wannan YouTube channel. Sa'an nan sai ɓangaren abin da ya shafi cartoon animation wanda ban ambata ba. Shi yawanci za ka ga cewa mukan yi amfani da shi ne wajen a samu a cimma wani gaya da ake so a cimma. In an cimma shi shi kenan. Wa in kana cartoon animation yawanci za ka ga ana amfani da shi wajen isar da saƙo. Ko recently na ga wani babban tasha a duniya, in ka ga cartoon ɗin da aka yi musu tallan, Allah kaɗai ya san miliyoyi nawa aka karɓa na wannan. Wallahi na tabbata ni wannan a cikin mintuna zan iya yin sa. Abun ba kyan gani, na tabbata zan iya fiye da wannan. Amma ka ga an karɓi maƙudan kuɗi an tallata wani abu. So shi ma in ka iya cartoon animation za ka iya isar da saƙonni daban daban ko kuma ka dinga yi na ilmantarwa da faɗakarwa da sauransu. Duk da na manta ban ambace shi ba, shi ma wannan ɓangaren alhamdulillah ya taimaka mun sosai a 2023. To in ka lissafa za ka ga wajen skills ne wajen guda biyar. Graphic design, video editing, website, sa'an nan YouTube, sa'an nan Android app da cartoon animation. Waɗannan alhamdulillah sun taimake ni sosai a 2023. Kuma na ce waɗannan kwasa-kwasai duk waɗanda nake da su na sanya su free a wannan website, a wannan channel. Duk wanda yake da buƙata zai zo kawai ya kalle su kyauta. Sai dai muna so a yi mana subscribing, a yi sharing, waɗanda ba su amfana ba su amfana. Sa'an nan abin da na ce zan ambata a farkon bidiyon nan, idan ka iya waɗannan skills ɗin, akwai website waɗanda na Turawa ne na duniya irin su Upwork, irin su Fiverr, irin su Freelancer, irin su Pico Workers, suna nan dai da yawa, irin su Jobberman irin na Najeriya kenan. Suna nan da yawa waɗanda za ka ga suna buƙatan wanda zai musu wannan aiki ɗin su biya shi. Suna buƙatan wanda zai musu editing ko ya musu graphic design ko ya musu kaza. Kamar kai ne yanzu a ce maka ka zauna ka dafa indomie misali. Ka ga ba wai ba za ka iya ba, amma za ka je ka biya mai shayi wannan saboda kai maybe baka da time ko kuma kana ganin kuɗin ba wata tsiya ba ne. To su ma haka za ka ga $5, $10 don su biya ka ba wata tsiya ba ne a gurinsu. Don haka za su baka aiki, kai kana murna, su suna murna, suna ga sun wanke ka, kai kana ga ka samu kuɗi mai yawa. So haka tsarin abun yake. Kuma duk wani abu na intanet in sha Allah wannan channel za mu dinga kawowa, kuma za mu yi ƙoƙari dukkan wani abun da ya shige wani duhu, ko in kana da tambaya ko kina da tambaya akan abun da ya shafi harka na intanet, kawai kar ka ji nauyi, kar ki ji nauyi, ka yi comment a ƙarƙashin bidiyon nan ko daga cikin bidiyoyinmu abun da ya ɗaure ma kai ya shige ma duhu. In sha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ba da gudumawa wa al'ummarmu ta Hausawa, ta 'yan Arewa, musamman musulmai, musamman a waɗanda suke yin ayyukansu ba bisa tsari na addinin Musulunci ba tare da saɓawa ba. Don duk wanda muka koya masa wani abu ya je aikin da bai dace ba wanda ya saɓa wa Musulunci, wannan ya rage tsakaninsa da mahaliccinsa. Da wannan nake muku sallama, nake muku fatan alkhairi. Ina fatan za ku yi subscribing, ku yi sharing da Allah mutane da yawa su amfana. Kuma in ka samu dama ka yi inviting a yi mana subscribing da liking, irin iya abun da za ka iya yi mana kenan a matsayin Nuna godiya da abin da muka yi maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.